الله غفور.
Lafiya da tsawon kwana, Allah ya saka masa alheri, ya ƙara masa albarka cikin ‘ya'yansa da almajiransa da muridansa da jama'arsa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ذلك بالدنيا نعيم يحسب. وابن الشر والباقي أجل وأسبغ.
Amma ake maulidi, tun a lokacin muna ganin wajen jama'a suna cika ta ko ta ina kamar ba masu kafinci kamar da ake gani yanzu. Kuma idan an gama wannan maulidi na ranar hamiya, to Shehu zai ɗauke mu a yi ta tafiye-tafiye na maulidi ba zama har watan ya ƙare. Kowane gari, kowace rana akwai garin da za a je. Wani garin za a yi maulidi sau uku, wani za a har sau biyar ma za a yi maulidi. Sannan za a yi suna a Liman Katagum idan safiya ya ce. Ya haka ake ta yawon maulidin nan birni da ƙauye, birni da ƙauye, tun ba mu da wayo, ba mu san ma meye maulidi ba, Shehu yake yawo da mu yawon maulidi. Allah ya saka masa da alheri. To ana wannan maulidi a Makera, Shehu ya ƙaura daga Makera ya dawo Markazi. A nan filin Markazi nan ma aka fara maulidi. Daga baya aka ga wajen ya kasa jama'a, aka koma filin ƙwallon Kobi ana yi. Nan ma sai muna ganin kamar duniya ce gaba ki ɗaya take haɗuwa a wannan wurin saboda cikowar mutane da ake yi a wannan filin ƙwallon Kobi. To daga nan ana yi ana filin ƙwallon Kobi, har Shehu ya ƙaura ya koma Ƙofar Gombe, na ga an yi a wajen ko sau ɗaya ne ko sau biyu. Daga baya an mai da shi Babangida Square, nan ne aka daɗe ana yi, aka shiga da dama ana yi. Shi ma aka zo wajen ya kasa, sannan aka dawo da shi wannan stadium ɗin. Ba shi aka ba da a gurin da ake shi Multipurpose, wannan multipurpose ɗin da muke zikirin Juma'a na Muharram, shi ma an yi da ‘yan dama a cikin wannan wurin ana maulidi. Sannan daga baya aka ga duk wuraren nan ba za su ɗauki mutane ba, aka dawo da shi wannan stadium saboda yalwan shi da kuma hasken da ke wurin da kuma hanyoyi na sadarwa a jiyarwa wanda kowa da kowa zai ji. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah, wallahi tallahi sai dai godiya. Shi 8 na isha'i har wayewan gari ana maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mutum ɗaya ne yake yi, mutum ɗaya ne yake bai da mataimaki, tun daga 8 na dare har zuwa wayewan gari ƙarfe 7 na safe, ba inda muka ga ana wannan. Sannan kuma inda muka ga za a zauna ana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun ba a haife shi ba, har a haife shi, har a kai shi yaye, har ya girma, har a aiko shi, har ya yi hijira, har ya yi yaƙe-yaƙensa, har ya kaura ya bar duniya, ba inda muka ga ana irin wannan maulidi sai a bakin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Mun zazzaga ko ina muna gani, muna ji, ba mu taɓa ga inda ake yin maulidi irin nasa ba. Saboda haka muna gode wa Allah kan wannan falala. Sannan wani abu na biyu, wannan zagaye da ake yi na wanda za a yi gobe da safe na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yanzu gaba ki ɗaya ƙasa ta amsa ana yi. To Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi shi ne ya fara shi. Shi ne ya fara shi a wannan gari, wannan zagaye da muke gani. Makarantar Markazi ita ce ta fara yi, Shehu ya sa aka fara zaga wannan gari. Sannan sauran makarantu suka karɓa, sannan ƙungiyoyi suka karɓa, sannan jama'a ma gabaki ɗaya suka karɓa. Har yanzu abin ya zama gabaki ɗaya ya mamaye ƙasa, ko ina ka shiga birni da ƙauye za ga ana zagaye na maulidi. To wannan duka fikira ce ta Maulana Shehu Dahiru Usman Shi ne fara ta. Muna gode Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana, Allah ya saka masa alheri, ya kara masa albarka cikin 'ya'yansa da almajiransa da muridansa da jama'arsa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بالسلام مرصدا. سلام على من ليس خلق كمثله. وأعينهم تعشي بظاهر فضله. فكم رتبة قل مجدها لسنية. سجية في الخير خير سجية. وإلا فمن ترجى شفاعته بدا. وقام بها من المقام المحمدا. سراج البرايا لا يغيب عن الهدى. جليل العطايا باسط الكف بالجبا. فطوبى لعبد في ثراه من رضي. وابن الشر والباقي أجل وأسبغ.
وصحبه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا قطب المكتوم وبرزخ المحمدي المعلوم، حامل راية الطريقة وإمامها أبي العباس سيدي الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه، وعن ظله وخليفته مولانا الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله التجاني الكولخي، ورضي الله عن خليفته وظله كذلك وابنه وخادمه مولانا الشيخ طاهر عثمان بوتشي رضي الله عنه. أنا أحمد الله تبارك وتعالى لأن الشيخ طاهر بوتشي، الشيخ طاهر عثمان، هو حقيقة عين الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. الشيخ طاهر هو عين الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. والشيخ طاهر، الشيخ إبراهيم هو الذي تولى علمه، هو الذي رباه وعلمه. وباسم مدينة كولخ، بل باسم السنغال، باسم جمهورية السنغال، وخاصة مدينة كولخ، باسم الخليفة الشيخ أحمد التجاني، باسم أسرة الشيخ إبراهيم الكولخي، باسم خادم الشيخ الإمام سيدي علي سيسي وأولاده، ألقي الكلمة، والكلمة إنما الدعاء فقط. أنا أدعو للشيخ طاهر أن يحفظه الله وأن يطيل في عمره بحرمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنت أصاحبه منذ أكثر من 50 سنة، عندما قدمنا من السنغال صاحبين إلى القاهرة سنة 67، التقينا في لاغوس، وأحببته، وعندما شاهدته كنت كأنني أشاهد الشيخ إبراهيم الكولخي، فأحببته وجعلته والدا وشيخا لي، فأتردد إليه، وكلما أتيت هنا أرى أمامي الشيخ إبراهيم الكولخي. والآن أتصل بمدينة كولخ وقلت لهم: الآن الشيخ إبراهيم موجود هنا في بوشي. قلت لهم: الشيخ إبراهيم الآن تظنون أنه في كولخ، الآن موجود هنا في بوشي بين ظهرانينا. ويا ليت أهل مدينة كولخ يأتون هنا البيدان والسودان القاصي منه والداني يعرفونه بالعلم ويعرفونه بالكرم، ويعرفونه بالقرآن الكريم، ويعرفونه بتربيته، ويعرفونه بترقيته. هو الشيخ إبراهيم. أحبك سيد الشيخ، ويحفظك الله ويرعاك ويحفظ أولادك وبناتك وتلاميذك. هذا هو الشيخ إبراهيم، وأنا لا أستطيع أن أتكلم، ولكن أمدح لك قليل من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فإن سألوا قد زرتم القرن عاقبا، وهل أترك الزوار منهم مواهبا؟ فقد كان أندى الناس شرقا ومغربا، وقد طالما أيلى الغنى والمكاسبا. لمن وفدوا من الجزيرة بينما وفدتم من الأقصى لقيتم متاعبا. وقد جبتم الأجواء ليلا وفلككم به سابك الملاه تلك السحائبا. أقول ملا سرا وروحا وكلكلا، وحتى ملا الأكياسنا والعقائبا.
سيدي الشيخ، أنا فرحت وامتلأ قلبي بالفرح، لا أستطيع المدح ولا أستطيع أن أتكلم. أسأل الله أن يحفظك ويمدك في العمر عمرا طويلا، تبقى إن شاء الله 200 سنة إن شاء الله بحرمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يحفظك سيدي الشيخ. من أراد أن يرى الشيخ إبراهيم فهو هذا، عين الشيخ إبراهيم. جزاك الله خيرا سيدي. السلام عليكم ورحمة الله.
Sayyidi Imamu Malik, Allah ya saka da alheri. A taƙaice, Sayyidi Imam
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cikin ƙasar Najeriya da na waje, wanda Allah ya tara mu nan wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna wa juna murnan zagayowar wannan maulidi. Muna murna da Allah ya kawo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwarmu, kuma ba mu iko muka yi imani da shi, ya ba mu iko muka so shi, muka zama daga cikin masoyansa, almajiran masoyansa. Mun gode Allah da ya kawo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya tare da musulunci da Alƙur'ani. Mun sake gode wa Allah, ya ce la in shakartum la azidannakum. Sai Allah ya ba mu cikin da'irar waliyai Shehu Tijjani, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban waliyan Allah, wanda ya zo mana da lazimi da wazifa da zikirin Juma'a. Mun gode wa Allah har yanzu wanda yake mai yawan baiwa, wanda ya ba mu Annabi Muhammad, ya ƙara mana da Shehu Tijjani. Mun gode masa sai ya ba mu khalifan Shehu Tijjani, sahibul faidati, ma'abocin faidarsa, sirrinsa, hakikaninsa, Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Allah ya raya mu cikin wannan alheri da ya ba mu. Allah ya mutar da mu cikin wannan alheri da ya ba mu. Allah ya tashe mu tare da waɗannan bayin Allah manyan mutane, والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Assalamu alaikum. Maulidin Manzon Allah, ambaton Manzon Allah ne da faɗin tarihinsa da alheran da ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam, shine maulidinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da musulunci, musulunci wanda yake ƙunshe da abubuwa 25 wanda suka fito daga abubuwa guda biyar.
Biyar, akwai ibada guda biyar, akwai mu'amala guda biyar, akwai kafara, akwai uqubat guda biyar. Kowane musulmi suka gudu shi yana kunshe da abubuwa guda biyar a zuciyarsa. Bayan ya imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da mala'ikun Allah da manzannin Allah da littattafan Allah da sha'anin lahira duka da kaddara wanda ta yi daɗi da wanda ba ta yi daɗi ba. Wannan abin da musulmi kowanne ya kunsa kenan, shi ne ma'ana aƙida. In ka ji mutane suna cewa ai aƙida ta saba, a aƙidar musulmi da musulmi ba ta sabawa, ra'ayinsu ne ke sabawa, amma aƙidar su guda ɗaya ce, ita ce tauhidi da abin tauhidi ke ɗauke da shi. Daga nan sai ibada guda biyar, su ne sallah da zakka da azumi da haji da jihadi. Wannan su ne ibada. Wato wancan tsakaninka da Allah ne, ba ruwan kowa da kai, ba ruwanka da kowa sai Allah, guda biyar ɗin can ne aƙida. Wannan kuwa tsakaninka da Allah ne, amma za ka nemi taimako da ‘yan uwanka musulmi, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Duk ba a sallan jam'i sai da jama'a, ba a sallan juma'a sai da jama'a, ba a sallan idodi sai da jama'a. Saboda wanda duk ya ganka kana ibada, to ya yi maka shaida kenan. Kowace ibada kake yi, Allah yana tare da kai, yana kallon ka. Annabi kuma yana tare da kai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban bawan Allah wanda yake tsakanin Allah da bayinsa, sai ya kalli ibadarka, ya sa hannu a kanta, sannan take zama ibadar Allah. Sannan mu'minai yan uwanka suna kallon ka, su ne maka shaida kai musulmi ne. Wannan su ne ibada guda biyar. To a cikin ibada guda biyar, tunda an ɗauki tauhidi tun an masa gida daban, sai wayannan guda huɗu, sai kuma sai aka ɗauko jihadi aka cika ta suka zo guda biyar: sallah, zakka, azumi, sallah, zakka, azumi, haji. Daga haji kuma sai jihadi. Jihadi ya kasu kashi biyu: akwai jihadi na gaba da gaba, akwai jihadi na zuciya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kiransa al-jihadul akbar. Ya je yaƙin Tabuka, ya dawo da sahabbansa, an sha wahala wanda ba taɓa shan wahala irin ta ba. Ko suka tsaya bayan gari ne, ya ga su to mun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu za mu koma babban jihadi. Suka ce, ya Rasulullah, wannan wahalar duka ƙaramin jihadi ne, ƙaramin jihadi ne, ya babban jihadi? Yake jihadin nafsi, ka yaƙi son zuciyarka, ka mai da kanka bawan Allah, shi ne al-jihadul akbar. To shi ne yake sa mutane suka shiga ɗariƙa, su hori zuciyarsu da yawan zikiri da bin waliyai waɗanda suke sun san hanyar Allah, su musu jagora. Wannan shi ne al-jihadul akbar. To daga samun waɗannan guda 10, sauran guda 15 kenan. Sai mu'amala, abin da ke tsakaninka da bayin Allah, ko musulmi ne ko waɗanda ba musulmi ba. Mu'amalat. Kun za a fara shi ne amanat, amanonin nade-nade. Za a kafa gwamnati kenan, za a tunkari gyara halin ɗan adam da yan uwansa. Amana kowanne a kai shi, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya umurtan ku kowace amana ku kai ta wajen masu ita. Saboda haka ne yanzu aka huta da neman shaida wajen mutane. Daga shigan mutum makaranta, tarihin shigansa makaranta, har yin makarantar, har kwasa-kwasai, har komai da komai, takardun suna rubuce, har ma a koma A samu confidential nasa, mu'amalarsa da mutane bayyananniya da boyayya duk tana cikin takardun. Ya je neman aiki, da ya miƙa takardun da to ya miƙa kansa gaba ɗaya, ya miƙa tarihinsa gaba ɗaya, an huta da tambayan wani. Karatu takardun ne za a karanta, su ne za su bayyana wannan mutum wane ne, kuma ina za a kai shi. Ai amana, idan ka samu mutum jarumi, jarumi, masanin yaƙi, mai tsoron Allah, a naɗa shi shugaban sojoji. Sai aka samu mutum tsoho mai tsoron Allah, mai ilimi, a naɗa shi shugaban alƙalai. Kowanne a dubi inda zai amfani, kar a ɗauki mace mai ciki a kai makaniki, mota mai rikici a kai makaniki. In an yi haka ba amana kenan. Inna Allah ya'muru an tu'addul amanati ila ahliha. Kowanne a naɗa shi inda zai amfani, wurin da ya sani. Waɗannan amanoni na sarauce-sarauce da ba da ayyuka waɗanda suke sun shafi 'yan adam da jama'ar su gaba ɗaya, in an yi su, bayan naɗe-naɗe sai a shiga abin da ciniki zai kawo, ko aikin ƙodago, ko bashi, ko abubuwan da duk suka shafi kuɗi dai. Da a baka kuɗi ka ba da aiki, ko a baka kuɗi ka ba da kanka, ko ka ba da iliminka wanda ka sani. To daga wannan, in an shiga ciniki da abin da ciniki zai ɗauko, su bashi, su ƙodago da sauransu, sai a sake shiga wani babban ciniki wanda saboda girmansa ba a ce masa ciniki, abin da aka saya ɗin ba a ce masa kayan sayarwa, kuɗin da aka biya ba a ce musu kuɗin ciniki, a'a, kuɗin da aka bayar sunansu sadaki, abin da aka ɗauko ɗin sunansa mace. Saboda haka sun fi ƙarfin ce musu ciniki, su ne iyayen dukkan ciniki gaba ɗaya. Da abin da aure zai kawo, abin da aure zai kawo, a dubi halaccin matan da za a aura, a dubi cancantar mazajen da za a aura, a dubi akfa, kufu'a. Sannan da yadda za a zauna in an yi auren, da yadda in auren zai iya mutu, yadda za a yi da yadda har dai zuwa ga idan an mutu yadda za a raba gado a wannan babu. Daga nan an yi amanat, an yi mubaya'at, an yi munakahat kenan. To sai dubi malamai masana ƙwararru a kafa su, su ne za su ga waɗannan abubuwa duka an yi su daidai, su ba da shawara inda za a rage, inda za a ƙara, inda za a canja, a ce kafa wane a wuri kaza bai kamata, bai da amfani. Da wane aka ɗauko, ko ba sa ko wane ba ne, ai shi ya kamata a ba shi wuri kaza, shi ne ya dace da wani. To malamai su bincika wannan tun daga naɗe-naɗen har cinikin, har auren, da auren abin da auren zai jawo. In an gama wannan, sai a koma shari'a, wato kotu kenan, domin sai sulhu a gida ya gagara ake zuwa kotu, sannan sai a je kotu shari'a kenan. Daga nan sai ya shiga gyaran kai ka gyara kanka da kanka, su ma su biyar ne. Kafaran kisan kai, a'udhu billahi, da kafaran zihari, da kafaran bata azumi, da kafaran rantsuwa, da kafara na kashe dabban harami a cikin harami, su ma su biyar ne. To daga nan zai iso waɗansu guda biyu wanda su ne na ƙarshe. Su waɗannan guda biyu da haƙƙi da haddi, da haƙƙi da haddi, su ne Allah bai yarda wani ya yi ko waɗansu su yi, group kenan, a'a, sai gwamnati. Duk abin da zai fidda jini a cikin musulunci, ba yarda mutum ya yi ko group su yi ba, sai dai gwamnati. Kuma musu kafara An yi haƙƙi da haddi ɗin kenan. Haƙƙi da haddi suna shiga juna. A cikin haƙƙi akwai kisan kai, a cikin haddi akwai kisan kai, a cikin haƙƙi akwai yanke gaba, a cikin haddi akwai yanke gaba, a cikin haƙƙi akwai ɗauri, a cikin haddi akwai ɗauri. To idan an yi maganan haddi da haƙƙi, wani lokaci haƙƙi ko waɗanda ba musulmi suna kwatantawa, suna yarda a yi ramuwa, amma in abu ya shafi haddi, kayan masu imani ne, ba za su yarda da wannan ba in ba musulmi ba ne. Misali wajen haddi, akwai haddin zina, Allah ya kiyaye, akwai haddin ridda, akwai haddin duk haddodi wanda ba su da imani ba su yarda da su, kuma su gama mamaki ya aka yi haka. Wai namiji da mace, ba ta da miji, ba ta da wani abu, namiji yana son ta, sun zauna sun yi soyayya tsakaninsu, to me kawo kuma a musu bulala? Saboda ba su imani da wanda yake azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ba, ba su imani da wannan ba. Ko kuma a'a, sun yi aure, aka ce to mutane ne sun yi soyayya, me ya kawo wai a yi ta dukan su har a kashe su? Saboda su imani da jefe mazinaci ba. To, sannan kuma wajen haddi na yanke hannun ɓarawo, sai su ce to wai mutum ne da yana da hannayensa guda biyu masu lafiya, amma duk da haka bai dogara da hannayensa ba, sai ya kwanta ya bacci, sai masu aiki sun wahala sun yi aiki, sai ya sanda lokacin da ba za a gan shi ba, ya zo ya musu sata, sai ya biya bukatarsa. To in an yanke masa hannu, ai an mai da shi miskini. Mu a ganin mu, in ji su can fa, ya kamata tun da aiki ne baya so, a je a ɗaure shi, a sa shi aiki a kurkuku, ya yi aikin da baya so ɗin. A ɗauka masa lokaci. To wannan shi ne zai horar da shi, ba wai a yanke hannu. To an yanke hannaye irin waɗannan da yawa a ƙasa, ai an mai da ƙasa ƙasar miskinai kenan a ganin su can su. To shi kenan sai a kai shi wannan ɓarawon, a kai shi a ɗaure shi, a sa shi aikin wahala don ya yarda da aiki, in ya fito zai kama aiki ya riƙe kansa. Idan ya je wurin, sai ya tada tsofin ɓarayi ya karanta ilimin sata wanda hankalinsa bai taɓa tunani ba. Kafin ya fito zai zo ƙwararren ɓarawo, ba ɗan ƙarami ne. Kaga wannan maganin da aka bayar bai yi amfani ba, don wanda ya ba da maganin bai san ciwo ba. Allah shi ne masanin ciwon bayinsa, shi ne ya san maganin su. Wannan kenan, saboda haka ba sa so a yanke hannun ɓarawo, sai an mai da shi miskini, ya kamata a ɗaure shi, a koya masa aiki, a horar da shi, in ya fito zai kama kansa. Amma da ya fito sai ya fito cikakken ɓarawo mai ilimin sata, mai ilimin dukkan dabaru miyagu, kaga wannan aikin bai amfani ba. Amma in maganin da Allah ya bayar din ne aka yi, a yanke masa hannun dama, tun da yake hannun bai masa amfani ba, ba yi da amfani, to a yanke shi, a sa masa magani ya warke. Don an sa masa magani ya warke, sai ya zama a cikin garinsu, in 'ya'yansa suna aure a wani wuri, da an yi sata a wani gida, sai ka ji mata, to mu dai alhamdulillah gidanmu ba ɓarawo, ko kowane mutumin gidanmu hannunsa biyu ne. To kaga ya an sai musu baƙin jini a gari, mu ba 'ya'yan ɓarayi ba ne. Inda aka yi sata, to wannan mutumin in yana da 'ya a gidan, to ita ce ɓarawo da ita 'yar ɓarawo. Hankalin su ya tashi maza da mata. In 'ya'yansa maza sun nemi aure, ce, ɗan ɓarawo za ku ba aure? Ni dai ba ruwana. Ko ɓarawon za ka aura? Ni dai ba ruwana. To in baƙin jini ya musu yawa, sai su kira tsohon baban su ɓarawon nan, mai hannu ɗaya, ɗaya yankakken nan da daddare. To baba, tashin hankali ya mana yawa, ka ɓata mana suna, ka ɓata mana zaman lafiya a gari. Mun yi shawara, mun sa maka gida a gari kaza, ka bar garin nan, a daina ganin ka saboda a daina zagin mu. Shi kenan sai ya ɗaure su wancan garin da 'ya'yansa suka saya masa gida. Da Garin abin da za ku fara nema a wajen faɗin dama saboda a gaida bako, barka da zuwa ba. Akwai hannu? Ai guntu ne ko? Ya miƙa shi guntu hannu, to akwai wannan bakon namu, ai barawo ne. Ka gani an huta da babban bina ya huta wuri ne hadisa. To wannan maganin da Allah ya ba na yanke hannun ɓarawo ya fi yanke sata. Amma kai shi kurkuku koya masa shiga da shi makarantar sata ne. To irin waɗannan duka wanda hankalin ɗan adam baya ganewa ko hankalin shari'a ko kuma imani ba su yarda da shi ba. To shi ne ake ganin sa dukkan waɗannan abubuwa da aka ambata 25, tun daga na aƙida tsakaninka da Allah kadai, da guda biyar na tsakaninka da bayin Allah a gaban Allah, ku haɗu, ku haɗa kai, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, har zuwa mu'amaloli, har zuwa cinikai da abin da ciniki zai jawo, har zuwa aure da abin da aure zai jawo, har zuwa sulhu, har zuwa shari'a wato kotu, har zuwa kafarori, har zuwa abubuwan da jini dai na haƙƙi da haƙƙi. Akwai bambanci tsakanin haƙƙi da haƙƙi. Haƙƙi na ɗan adam, idan mutum ya yanke hannun wani, ko ya ci dukiyar wani, za a kama shi a hukunta shi, ko a hukunta shi, za a hukunta shi ya gudu. To in ya gudu, komi daɗewa, in ya dawo za a kama shi ya biya wannan gaba ko ya biya wannan kuɗi. Ba ban da haddi. Haddi an kama mutum da zina, ana so za a masa hukunci ko bulala 100 ɗin ko jifa ɗin, sai ya samu ya gudu, ya tsere ya bar ƙasar. Idan ya dawo ba mai kama shi. Idan ka kama shi sai ka kamu. Ai ba mutumin da da aka kama shi a kan lami, da ka ce ya yi zina, ka masa ƙazafi, sai a kama ka. Don saboda haka bambanci tsakanin haƙƙi da haddi kenan. Haƙƙi na Allah ne, to saboda shi Allah ghaniyyun 'anil alamin ne, haƙƙinsa don saboda maganar da manzo Allah ya, idra'ul hududa, idra'ul hududa bish shubuhati mastata'tum, to sai haƙƙi ya faɗi, ko haddi ya faɗi a kan musulmi in an samu wani rikici haka. Amma haƙƙi baya faɗuwa, haƙƙin ɗan adam da yake ɗan adam talaka ne, ba a sayar da haƙƙinsa. To irin waɗannan su ne abubuwan da musulunci ya zo da su, wanda ba wani malamin da zai iya sanin su dukkan su gaba ɗaya. Na zo gare ka da abin da na sani da abin da ban sani ba, da abin da nake so da abin da nake tsoro, da duniya da lahira da komai da komai da kowa da kowa. Duk yau ka ba hannayena, na ɗiba na zubar da su gaba ɗaya, na koma gare ka, ban da kowa sai kai. Allahu Akbar, ya shiga sallah kenan. To daga wannan zubar da komai ya koma ga Allah, ina haka Allah yake so. To sai Allah ya ce masa, ka yi min abin da nake so.
Ba abin da ya gani wanda ba zai iya shiru a kai ba, shi ya ce a bashi ya gaisa da mutane.
بالنيابة عن نفسي، بالأصالة عن نفسي، وبالنيابة عن المصريين العاملين في ولاية باوتشي، سواء مدينة باوتشي أو المدن المجاورة لها، أتقدم وبالنيابة عن الشعب المصري وبالنيابة عن الأزهر الشريف، أتقدم لكم ولهذا الشيخ الطيب المبارك، بارك الله فيه وفي عمره وفي ذريته وفي أولاده وفي مريدينه. والله لا تحصوا ولا تعدوا، وسبحان من أحصاكم. الله وحده هو الذي يستطيع أن يحصي هذا الجمع الكريم الذي جاء رغبة في إحياء هذه الذكرى المباركة وأن يستمد البركة من الشيخ طاهر باوتشي. نسأل الله له بالعمر المديد. اللهم بارك في عمره. اللهم ارزقه الصحة والعافية. اللهم وسع عليه يا رب العالمين. اللهم زده من حبك وزده من حب الناس إليه. وأشكركم مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sannan su ne wannan suka gani ɗazu inda shi ke ba wa maulidi. A cikin tafiyar da muka yi da shi, mun je wani gari da ake cewa Daɗin Kowa, ni ban iya magana ba, wanda suka wakili ba, suna cewa ban iya magana ba, da aka samu da karatu, sai ke cewa ko da zai wari ne da ban ba. A nan garin Daɗin Kowa, kuma ban iya magana ba ne. Kuma cikin karamomin Shehu, a irin wannan zama ga shi da aikinsa ne shi kadai, ga wani alhamdulillah da ya'ya da almajirai ga wani za a iyaka, amma kuma har yanzu ya kasa yin aikinsa. Aikinsa shi kadai amma ya gagare shi. Allah ya kara masa lafiya. Ko ga wakilin Sarkin Katagum? Ko? Muna maraba da wakilin Sarkin Katagum. Sannan muna maraba da wakilin Sarkin Bauchi.
Akwai Sarkin Gindiri kuma.
Alhamdulillah, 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 assalamu alaikum. Mun gode wa Allah, mun gode wa jama'a da suka amince su, saboda soyayyar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gayyace ka maulidi, ya san kai mutumin annabi ne, masoyin annabi ne, shi yasa ya gayyace ka. Kuma ka amsa kuma lalle ka tabbatar masa ne kai masoyin annabi ne, shi yasa ka zo. Allah ya saka muku da alheri. Wannan malami mun ji abubuwan da ya faɗa duka, abubuwa ne da yake ji a zuciyarsa, da zuciyar mutum take wanda yake ganin mutane, in yana da kirki zai ganin mutane ma suna da kirki. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu za mu tashi daga inda muka kwana, inda muka kwana shi ne yanzu ne ka gama, amma an tashi daga bacci. Ba a tashi wajen ku azumi da yake da kuma sai gana da Allah ba. Annabi Musa da Allah yake zai gana da ya yanka masa azumin kwana 30. Suraka kenan, aka daidaita, aka kawo masa abin bakunta, da nono, da zuma, da giya, da sha, ya sha giya wa Allah kenan. Da ya sha a kudu. Ya da fara da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. Kuma ba na nuna kowanne yana ƙoƙari ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da zamanin da ya wuce, bai san da zamanin Annabi ba. Sai ga shi Allah ya kawo da sauƙi, Annabi da kansa an kawo shi filin taro, ya shiga gona. Sai Allah ya ce masa, alƙalin da kuma ƙarya kuke yi, ka tambaye ni wannan amarya ke yi. Amma da ya ba da izinin a bauta wani in ba shi ba. Sannan da aka gama, sai aka je wajen Allah.
Wanda sai ya haɗa ƙafa, in ya haɗa ƙafa sai ya kai hannunsa kusa da kunne, sai ya tara. To yin haka ɗin nan, tun da ma an kai da babba a wurin mutanen kyau. Wato nuna cewa kullum shi bai zai yi kyau kyau ne, shi ne mutum umarni ne ko za a fara wuyansa shi mai kyau. Sannan kuma su kuma 'yan siyasa Akan dukkan mutanen duniya, ba mutanen duniya ba, har Larabawa ya nuna da Larabawa, ba ma Larabawa ba, har sahabban Larabawa. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Daga sai a zauna, masu karatu su ci gaba da karatu, masu wuridi su ci gaba da wuridi a raya wannan dare mai albarka. Kuma mun ce zai shiga ya huta, insha Allah za a ci gaba da zama kuma yin da wuridi, insha Allah sai lokacin sallar asuba kuma za a huta sallar asuba. Alhamdulillah.